بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله. Ya masu ya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabban samu nagarta, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da huɗuba da muke karantawa ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam akan falalan wannan wata mai albarka na Ramadana, wanda aka ruwaito ta sulsula zahabiyya daga Imam Rida salamullahi alaihi, silsilan ta koro zuwa ga iyayensa har zuwa Imam Ali. Imam Ali ya nakalto daga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa a juma'a ƙarshe ta watan Sha'ban da irin huɗubar da ma'aiki yayi. Mun ji a cikin abubuwan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wannan huɗuba mai albarka, ya yi ta magana akan mahimmancin abin da ya shafi taimako da sadaka da abubuwa masu mahimmancin gaske. Mun ji a yanda idan mutum ya kyautata, manzon Allah yake cewa: ya ayyuhan nas, man hassana minkum fi hadha shahr khulquhu, wanda duk ya kyautata halayensa a cikin wannan wata na Ramadana, ya halin ƙwarai, ya zama mai mutunci, mai kiyaye mu'amalarsa, tun daga mu'amalar gida da iyali. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafificin ku wanda ya fi ku a iyalansa, ni na fi ku a iyali. Ya zama na mu'amalarsa mai kyau, halayen ƙwarai. Manzo Allah ya ce: kana lahu jawazun ala sirat, to Allah ta'ala zai mishi baiwa ƙetare sirati yawma tazillu fihi al-aqdam, ranan da diga-digai suke zamewa a ranar lahira. Wa man khaffafa hadha shahr amma malakat yaminu, wanda ya sauƙaƙa wa wanda damarsa ta mallaka. A dacen bayi ne, amma yanzu shugaba ne a ma'aikata. Irin rage lokuta da ake yi a ma'aikatu, gwamnatocinmu na musulmi duk suna yin haka yawanci. Kaga an rage saƙoƙin lokacin aiki, abubuwa na wahala duk a rage wa bayan Allah saboda azumi. To duk wanda ya sauƙaƙa wa waɗanda yake shugabancinsu, sawa'un a ma'aikata ne, sawa'un iyali ne mutum, ‘ya'yansa da matarsa, sai yake sauƙaƙa musu. Manzon Allah yake cewa: khaffafa Allahu anhu hisaba, to Allah subhanahu wataala zai sauƙaƙa mishi hisabinsa. Wa man kaffa fi su, wanda ya kiyaye, man kaffa fi sharrahu, mutumin da yake da wani mummunan ɗabi'a, wani hali mummuna, sai bai iya bari gaba ɗaya ba, amma dai saboda girman watan Ramadana sai ya kiyaye sharrinsa, ya taƙaita sharrinsa. Tare da haka, kaffallahu anhu ghadabahu yawma yalqa, sai Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙa mishi fushinsa ranar da zai haɗu da Allah. Kenan hali na ƙwarai a wannan wata abu ne mai mahimmancin gaske. Wa man akrama fihi yatiman, wanda ya karrama wani maraya a wannan wata din, akramahu Allah yawma yalqa, Allah zai karrama sa ranar da zai haɗu da shi. Wa man wasala fihi rahimahu, wanda ya sada zumuntarsa a wannan wata mai albarka, wanda al'umma da yawa suna yin haka. Wasu masu hali sukan kiyaye zakkarsu, kaga suna fifita su isar da ita wa dangi da makota da abokan arziki a watan Ramadan. Duk shi ma sada zumunci. Wa man wasala fihi rahimahu, wanda ya sada zumuncinsa a wannan wata din, wasalahu Allahu bi rahmatihi yawma yalqa, Allah ta'ala zai sada shi da rahamarsa ranar da zai haɗu da shi. Wa man qata'a fihi rahimahu, wanda ya yanke zumuntarsa a cikin watan Ramadana, qata'a Allahu anhu rahmatahu yawma yalqa, Allah ta'ala zai yanke mishi rahamarsa ranar da zai haɗu da shi. Saboda haka jama'a, a kiyaye, a kiyaye. Ina yan uwa na kusa na jini na Maulana Aminu Wa'izina, Gaba lokacin aikata zumuntan iyaye, inda da yawansu suna tsoron wata kujera ce wacce aka yi amfani da ita ta gidansu aka cutar da Maulan Amir Wa'izina, suna tsoron a ce ba su yi biyayya ba. To yau dai ya tabbata cewa wannan kujerar ba ta da tushe balle makama, ba ta ma da alaƙa da gidan Sidi Abdulkadir. Kujerar da aka shekara 27 a kanta, amma ba a taɓa zuwa an nemi bai'a a asalin gidan da ake ci da guminsa da sunan su ne ƙadirawan ba. Yanzu asiri ya bayyana ƙarara. Saboda haka ban ga uzuri da wani mai alaƙa ta jini da Maulan Amir Wa'izi ne yake da ita da zai ci gaba da biyayya. Da sun yi saiha sun fito sun kalubalanci hatta hukuncin farko, suka ce a gidansu ba zai yi Maulan Amirul Jaish ya haifi ɗan da zai zagi annabi ba, wallahi da abin da ya faru bai faru. To amma an yi amfani da su, an yi abin da ake ce mishi farrik ta sud, divide and rule, an wargaza su, an samu wasu daga gidan masu hassada wanda Allah ya karrama irin Maulan Amir Wa'izina, irin abin da ya sami gidan Annabi Yaqub ala nabiyina Ali alaihi salam na ƴaƴayensa da hasada da suka yi wa jagoran gidan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, sai zama da shi ma haka ake wa Amirin Wa'izin. Sannan sarkin gida da Maulan Amirin Jaishi ya naɗa ya fuskanci wannan nau'in na hasada, amma ɗaukaka ce. Allah ya ƙara mishi ɗaukaka, ya wulaƙanta maƙiyansa. Saboda haka manzon Allah ya ce wa man qata'a fihi rahimahu, wanda ya yanke zumuntarsa a cikin wannan wata ɗin, qata Allahu anhu rahmatahu yawma yalqa, Allah zai yanke rahmarsa ranar da zai haɗu da shi. Wa man tatawwa'a fihi bi salatin, wanda ya sallata tsawi a watan Ramadana, kataballahu lahu bara'atan minan nar, Allah ta'ala zai rubuta masa barranta daga wuta. Wa man adda fihi fardan, wanda ya aikata wata wajibi, sallah na farilla ne, aikin fitar da haƙƙi na shari'a na farilla, duk abin da ya a wannan wata din, kana lahu sawabun min man adda 70 farida, sai an ninninka mishi, zai samu ladan wanda ya aikata farilla 70 a wannan watan, fi ma sawawa min shuhur, an watan da ba shi ba. Wa man aksara fihi min as-salati alayhi, manzo Allah ya ce wanda ya yawaita yi min sallah, saqqalallahu mizanahu yawma takhiffu al-mawazin, Allah zai nauyaya ma'auninsa a lokacin da ma'aunai nauyin sikeli na wasu suke yin ƙasa. Kun san idan sikelin mutum ya yi ƙasa to shine hatsari. Wa man thaqula mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Manzo Allah ya ci gaba da cewa wa man tala fi ayatan min alquran, wanda ya tilawar aya ko da guda ɗaya ne na alqur'ani, kana lahu mislu ajri man khatama alquran fi ghairihi min ash-shuhur, za a ba shi ladan kamar wanda ya sauke alqur'ani a wannan wata. Jama'a, a yawaita karatun alqur'ani, watan alqur'ani. Manzo Allah ya cike da cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, inna abwabil jinan fi hadha shahr mufattaha, kofofin aljanna a wannan watan abu da suke. Fasalu rabbakum, ku roƙi Ubangijinku Allah ya gallidaha alaikum, kan ya rufe muku wannan kofofin na rahama. Wa abwabun niran mughlaqa, kofofin wuta a kulle suke. Fasalu rabbakum, ku roƙi Ubangijinku Allah ya fitawa alaikum, kai ya buɗe muku kofofin wuta. Wa shayatin maghlula, an ɗaura shaidanu. Fasalu rabbakum, ku roƙi Ubangijinku Allah ya sallitaha alaikum, kada ya sallata muku shaidanu. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya sa mu zama cikin waɗanda za mu yi wannan azumi mai albarka cikin nasara da walwala. Allah subhanahu wata'ala ya bunƙasa rayuwarmu, ya ba mu albarkan wannan wata mai albarka. Allah, duk hali da muke ciki na kunci, Allah ka sani, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Duk masu neman ƙasarmu Najeriya da shirri, Allah ka yi mana maganinsu. Wannan asiri da yake tonuwa na tushen Boko Haram, kamar yadda Amerika suka fara tonawa, Allah, duk wanda ke da hannu wajen asasa mana wannan, Allah ka rusa shi.
Allah ka tona asirinsu. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Maulan mu Amir Wa'izina ka gaggauta fito mana da shi mu'azzazin mukarrama. اللهم إنا لا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الطاعة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعجل فرجه.